Assalamu alaikum jama'a. Yau zan cigaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar Bariki kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fita daidai lokacin ƙawarta Farida suka nufo ƙofar gidan ita da saurayinta a mota. Wani wawan birki ta taka saboda ya kusan buge Zee, amma duk da haka sai da motar ta buge ta ta faɗi a gefe. Amma da yake ba ita kaɗai ba ce, sai ta miƙe tana ƙoƙarin rugawa da gudu. Da sauri saurayin Farida ya fito ta rufe murfin motar bai yi ba. Ya bayanta Allah ya bashi iko ya kamo ta. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ya riƙe ta gam abinka da saurayi mai jini a jiki. Ƙarasowa gurin su Farida tayi tana kiran sunanta, "Zee, me ya faru? Sai lafiyar ki kuwa?" Ina Zee bata ma san tana yi ba. Ƙoƙarin ƙwacewa kawai take tana faɗin, "Ku sake ni, ka sake ni, sai na kashe ta, wallahi sai na kashe ta." Subhanallahi Ma'aruf, bata hayyacinta fa. Ɗauko ta kawai mu shiga cikin gida da ita. Ɗaukar ta yayi cak duk da yadda take zilli, amma haka ya kai ta har ɗaki. Da surutai take tana faɗin sai ta kashe ta. Da ƙyar mai gadi da ya biyo bayan su da Farida suka ba su haƙuri da rarrashi suka haƙura suka tafi. Atishawa ta yi har sau uku ta ɓingire a gurin ta kama bacci. Ajiyar zuciya Farida ta yi ta dubi saurayinta ta ce, "Ma'aruf, ka je kawai, idan na tashi tafiya zan kira ka. Zan zauna da ita har ta wartsake. Kina ganin ba matsala?" Ma'aruf ya tambayi Farida. "Kada ka damu, babu wata matsala insha Allah." Miƙewa ya yi mata sallama ya fice. Ƙura wa Zee ido Farida ta yi cike da tausayinta tare da tunanin kala-kala a ranta. Tun kafin magariba Zee take bacci har aka yi magariba bata tashi ba. A hankali ta fara buɗe idonta tana ƙarewa falon nata kallo. Idanuwanta ne suka sauka akan Farida da ke zaune a gefenta tana mata firfita. "Sannu Zee, kin tashi?" Da sauri ta miƙe zaune. Abin da ya faru ya faru. Dawo mata cikin ƙwanyarta. Dafa kanta take yi saboda sara mata da ya yi. Kallon Farida ta yi cikin marainiyar murya ce, "Farida, don Allah ki ce mafarki ne, abin da na gani ba gaskiya ba ne. Please Farida." Ta ƙarasa zancen hawaye na bin kuncinta. Ƙara rikicewa Farida ta yi domin tun da take da Zee ba ta taɓa ganin tana kuka ba. "Ban gane ba Zee, me kike magana a kai ne? Ni fa yanzu na zo na same ki haka." Cikin kuka Zee ta fara magana, "Da gaske ne? Ba mafarki ne ba? Tali ta ci amana ta, ta ci amanar ƙaunar da nake mata, ta bani kunya da mamaki, ban taɓa tunanin za ta min haka ba. Wai me Tali ta miki? Ni fa ƙara rikita ni kawai kike yi Zee, ki faɗa min mana." Kuka kawai ta ci gaba da yi mai tsuma zuciya ba tare da ta ce wa Farida komai ba. Rungume ta Farida ta yi a jikinta duk da bata san me ya faru ba. Amma Zee ta bata tausayi sosai. Rarrashinta ta fara yi, "Haba Zee, kukan na mene ne? Ki yi haƙuri don Allah, kar ki jawo wa kanki wani ciwo. Da me ke ba cikakkiyar lafiya ba." Dawowa Zee ta yi tare da janye jikinta daga jikin Farida. Fuskar ta sharkaf da hawaye da majina ta fara magana. "Dole in yi kuka Farida ko zan ji sanyi a raina. Wanda na yarda da su na ba su amanar rayuwata nake zaune da su suna kama da idanuwa suna ha'inta ta. Farida, ashe dama abin da kike faɗa min gaskiya ne, Tali da J-boy suna cin amana na." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa. Kuka take yi ban tausayi. Farida bata yi yunƙurin hana ta ba domin ta gano inda zancen ya dosa. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Cikin tausayawa Farida ta dube ta ce, "To ke ta yaya kika gan su? Me ya kai ki inda suke?" Majina Zee ta sha ta haɗiye wani yawu mai ɗaci ta ba wa Farida labarin duka abin da ya faru. Ta ƙara da cewa, "Ban taɓa jin tsanar rayuwar bariki ba irin ta yau. Tabbas Farida, bariki ba riba ko kaɗan a cikinta sai ma faɗuwa. Na yi kuskuren yarda da J-boy, ban taɓa zaton zai min haka ba a rayuwata. Cin amanar ma ya rasa da wanda zai min sai da aminiyata." Shiru Zee ta yi tana sauke numfashi akai-akai, hawaye na ya daina zubowa. Ta koma kukan zuci. "Ki yi haƙuri Zee." "Haƙurin me zan yi Farida? Na tsani Tali tsana mai tsanani, na tsani J-boy, tsanarsu ta mamaye gurbin ƙaunar da nake musu a raina. Yadda nake jin zafi da ƙunar a raina, da za a bani bindiga wallahi sai na harba Tali da J-boy." Ta faɗa hakan cikin ƙaraji. Da sauri Farida ta ƙarasa jikinta tare da rufe mata baki. "Ki daina ambaton kisa Zee, ki ƙyale su kawai, ki bar su da halinsu." "Um kawai Zee ta ce saboda ita kaɗai ta san irin abin da take ji a ranta. Sai bayan isha'i Farida ta tafi daga gidan Zee bayan ta lallame ta sosai tare da kwantar mata da hankali. Da ƙyar likitocin hotel ɗin suka yadda za su duba Tali domin da cewa suka yi sai an kira jami'an tsaro, sai da security suka saka baki sannan suka fara duba ta. Likitoci sun rufu a kanta, da ƙyar suka samu numfashinta ya dawo daidai. Bandeji suka sa suka naɗe mata kanta gaba ɗaya. Bayan sun yi treatment ɗin ciwukan da take gabanta kuwa sai da suka wanke mata shi da ruwan magani sannan suka barbaɗa mata magani a gurin.
Dan ya kame. Jeboy da ke ta kai kawo a harabar clinic ganin likitocin sun fito ya sa shi ta ƙarasa yana tambayar su ta farfaɗo. Wani likita ne ya ce masa ya biyo su ofis ɗinsa. Bayan sun zauna ya dubi Jeboy ya ce, a gaskiya an buga mata kanta sosai, wanda idan ba a yi wasa ba za ta iya losing memory ɗinta, sannan kuma gabanta ma ya yi rauni sosai, an buga mata abu kamar ya taɓu har ciki, shi ma za ta iya yiwuwa sai an mata aiki. Amma dai yanzu mun fi buƙatar ta farfaɗo sai mu san abin yi. Zufa ce ta fara yanka wa Jeboy duk da fankar da ke kaɗawa a ofis ɗin. To shi kenan doctor, na gode, yanzu zan iya ganin ta? Ya faɗi hakan cikin rawar murya saboda tsabar kaɗuwa. Eh, za ka iya ganin ta, amma mun mata allurar bacci. Miƙewa ya ce, bari na je na ganta jikin nata doctor. Ok, to Allah ya ƙara sauƙi. Tana kwance a kan gado tamkar gawa. Ƙarasawa ya yi gaban gadon yana kallon ta, gaba ɗaya ta canza kamanni, fuskarta ta kumbura ta yi suntum, gaba ɗaya ta yi muni. Kasanta ya kalla inda aka sa wani ɗan ƙyalle aka rufe. Da sauri ya ɗauki kansa da ke gurin ba kyan gani, ya yi jaga-jaga da jini kamar ta ƙone. Zama ya yi ya rafka uban tagumi, zuciyarsa cike da zulumi. Numfashi Dr. Mahmud ya ja ya ce, Mami, ba na jin Abba zai ƙi amincewa, sai dai Hajiya Kaka da Umma su ne na san sai an kai ruwa rana. Balle ma Umma dama fushi take yi da ni akan na ce ba na son Rashida. To Mahmud, ni dai sai dai in taya ka da addu'a. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amma wannan abin naka akwai rikici. Amin mami na, na gode. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. A nan ya ci abincin rana suna tattaunawa akan maganar, sai bayan magariba ya yi mata sallama ya koma gida. Dukansu suna zaune a falon ƙasa suna kallo har Umma fuskar nan tasa a tsoke ya shigo falon ciki-ciki ya sallama. Da sauri Shukura ta miƙe tana masa sannu da zuwa tare da karɓar briefcase ɗinsa. Sannu da gida ya yi wa Hajiya da Umma. Hajiya Kaka ce kaɗai ta amsa, ba ta tsaya iya amsawar ba ta ƙara da cewa, kai kuwa likita, kana duban kanka a madubi kuwa? Dubi yadda ka bi ka rame sai ka ce kazar matsiyata. Wata uwar harara ya wurga mata ba tare da ya ce komai ba. Taɓa baki ta yi tana nuna Umma. Ka ga wacce ka yi wa amma ba ni ba. Bai yi tanka mata ba ya wurga wa Rashida da Zulaihat wani mugun kallo saboda wani ganin kansu ko ɗankwali babu. Sannu da zuwa suka kama masa cikin borin kunya. Cikin tsawa ya ce, dalla ni ba gaisuwar ku nake so buƙata ba. Ku wuce ku ɗaura kanku kafin na aske muku gashin kanku. Sumsum suka miƙe suna ƙunƙuni ƙasa-ƙasa suka shige ɗakin. Shukura ce ta fito daga ɗakinsa. Yaya, na haɗa maka ruwan wanka. Duk tsananin damuwar da yake ciki amma sai da ya murmushi ya sa hannunsa ya haɗe alamun jinjina ya nufi ɗakinsa. Yana ji a ransa dama zai ce da halin Shukuransa kafin ya fito daga wanka har ta kawo masa abinci da ruwa. Tun da Farida ta fita bar ta ko motsawa ba ta yi ba. Ji take tamkar mafarki take yi, ta rasa wa za ta tunkara da damuwarta. Dama Tali ce abokiyar shawarar, ita kuma ta ci amanarta. Wani hawaye ne mai zafi ya zubo mata, a fili ta fara magana. Yanzu kenan duk ƙaunar da nake wa Jeboy mun rabu kenan. Tali ta yi nasarar raba mu. Kanta ta buga a kan kujera tana sumbatu tamkar wata sabon kamu. Wayarta ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Banza ta yi da ita ta bi ta. Ba ta bi ta kanta ba sai da ta gaji da zama sannan ta miƙe ta koma ɗakinta. Toilet ta nufa ta sakarwa kanta ruwa ko ta ji sanyi a ranta. Pants kawai ta saka da pad ta zura rigar bacci ta kwanta, ko abinci bata nema ba saboda matsanancin ciwon da yake damunta. Ƙudunduna ta yi a bargo saboda wani zazzaɓi ya lulluɓe ta. Wayar ce ta ƙara yin ƙara alamar shigowar saƙo. Kamar ba za ta duba ba sai kuma ta ɗauka ta duba. Lambar da ake turo mata da text ne, ko dubawa ba ta yi ba ta yi cilli da wayar ta wargaje a ƙasa. Kalamanku ɗaya ne. Maza dukkanmu mayaudara ne. Babu wani namiji da zan ƙara yarda da shi a rayuwata, ta faɗi hakan a fili. Hawaye na zubawa daga idanuwanta, ita kaɗai sai huci take yi a ranta tana ayyana ba don mama da sai ta kashe Tali. Ita kaɗai ta san baƙin cikin da yake nuƙusarta a zuciyarta. Ba don yana jin yunwa ba ya ci abincin kaɗan. Sai dai kawai Shukuransa ta ji daɗi. Ko don ya ci ya tashi ya nufi masallaci. Ƙa'idar mahaifinsa idan ya yi sallar magariba sai an isha yake dawowa gida. Shi ma yau zama-zama ya yi ta lazumi yana neman taimakon Ubangiji akan abin da yake gabansa tare da neman zaɓinsa. Tare suka koma gida da malam bayan an yi sallar isha'i. Kallo ɗaya malam ya masa ya san da magana a bakinsa. Sai da ya bari ya ci abincin dare sannan ya samu mahaifin nasa a ɗakinsa. Sunkuyar da kansa ya yi ƙasa tare da ya ce komai ba. Mahmud, lafiya kuwa? Daga ganinka da magana a bakinka. Ka faɗa min ko mene ne? Shiru ya yana sosa kansa.
Daurewa ya cikin dakiyarsa ya fara magana cikin natsuwa, Abba, dama akan maganar da muka yi kwanaki ne akan in nemo mata, to na samu. Kai alhamdulillah, masha Allah Mahmud, kai da bakinka yau ka ce min ka samu matar aure, na ji daɗi sosai. Allah ya maka albarka. Yarinyar da kake so ɗin 'yar ina ce? Shiru yayi yana juya maganar a ransa. Ya ma rasa ta ina zai fara mahaifinsa bayani. Umma ce ta shigo ɗakin da sallama, ta nemi guri ta zauna. Bayan sun amsa mata a karo na biyu, Malam ya ƙara maganar, ina jin ka Mahmud, ka yi shiru. Satar kallon Umma zuciyarsa na bugawa, bai so zuwanta ba a wannan lokacin. Duk kuwa taɓa baki ta yi ta ɗauke kanta daga gare sa. Abba, ban san ita ɗin ɗiyar waye ba. Ya faɗi hakan cikin dakiya. Mahmud, ban gane me kake nufi ba. Kana neman auren yarinya amma baka san ɗiyar waye ba. To ina ka san ta? Da sauri Umma ta dube su tana jifansa da wani kallo, sai lokacin ta fuskanci inda zancen ya dosa. Kenan da gaske yaron nan ba zai auri Rashida ba? To ita kuwa matuƙar ita ta haife sa, ba shi da mata sai Rashida. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Zee 'Yar Bariki kashi na 22.